Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya yi wa iyalan Buhari ta'aziyya a London. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya yi wa wasu daga cikin iyalan marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari ta'aziyya a birnin London. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya yi wa wasu daga cikin iyalan marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari ta'aziyya a London. Kashim ya isar da gaisuwar ne ga mai ɗakin mamacin Aisha Buhari da kuma ɗan uwansa Mamman Daura. Mataimakin shugaban ƙasar ya samu rakiyar shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin Najeriya Femi Gbajabiamila. Sauran jami'an gwamnati da ke London domin rasuwar tsohon shugaban ƙasar sun hada da ministan harkokin waje Yusuf Tunkar da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum. A safiyar ranar Litinin ne mataimakin shugaban ƙasar ya isa birnin London domin rako gawar marigayin shugaba Buhari zuwa Najeriya kamar yadda shugaba Tinubu ya umarce shi. A ranar Lahadi 13 ga watan Yuli na 2025 tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu a wani asibiti da ke birnin London bayan fama da jinya.
ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
We are here, Baba, at the instance of President Bola Ahmed Tinubu to come and fiercely identify with the family in this period of grief. It's not a loss to the family alone, but to the entire nation. And the president was personally grieved, was personally touched. He said he's one of us. That was the exact word he used. May Allah grant the soul of our patriarch, of our father, eternal rest, and reward him with his Al-Jannah Firdaus. And may Allah also give the family, the government and people of the Federal Republic of Nigeria the fortitude to bear the irreparable loss. It was an institution. He has taught the lives of each and every one of us here. Words cannot adequately capture the depth of our grief. But inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Once again,
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.